Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki wurin da ake haƙar ma'adanai, inda suka sheƙe masu haƙar ma'adanai har mutum shida da kuma jikata wasu tare da sanya tsoro a cikin zukatan wasu da suke haƙar ma'adanan. Wasu masu haƙar ma'adanai sun gamu da ajalinsu bayan 'yan bindiga sun farmake su a jihar ta Filato. 'Yan bindigan sun hallaka mutum shida daga cikinsu mummunan harin da suka kai wajen haƙar ma'adanan. Harin ya fusata ran mutanen, inda matayensu suka fito zanga-zangar nuna adawa da kashe-kashen da ake yi wa mazajen nasu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan cikakkun rahotannin. Haka zalika za ku ji kuma yadda a can babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja, a wani ƙauye nan ma dai 'yan bindiga sun kai mummunar farmaki da kuma kashe wasu tare da yin awon gaba da wasu tarin mutane maza da mata har mutum 29. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gidan jaridar Tribune ta tattaro cewa 'yan bindiga suna kan hanyar su ne ta kai hari a wasu ƙauyuka cikin ƙaramar hukumar lokacin da suka yi kacibus da wasu gungun matasa masu haƙar ma'adanai a ƙauyen Farin Lamba. 'Yan bindigan dai sun hari wani ƙauye ne dai yayin da suke yunƙurin kai musu farmaki. Suna cikin zuwa dai suka haɗu wani gungun matasa a daidai ƙauyen Farin Lamba. Wani majiya kusa da ƙauyen ya bayyana cewa 'yan bindigan waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne suna arba da matasan suka buɗe musu wuta, inda suka halaka mutum shida daga cikinsu nan take, yayin da wasu kuma suka samu nasarar tserewa amma da munanan harbin raunukan 'yan bindiga a jikin nasu. Majiyar ta ci gaba da cewa ƙarar harbin bindigan ya sanya tsoro a zukatan ƙauyen da ke makwabtaka da wajen, inda mutane da dama suka gudu zuwa saman duwatsu, yayin da wasu kuma suka shiga daji domin kada a hallaka su, kuma kazalika domin tseratar da rayukansu daga mugayen 'yan bindigan. 'Yan bindigan kuma sai da suka tafka sata a cikin ƙauyen kafin suka wuce, bayan sun kwashe kusan sa'o'i 2 suna cin karnansu babu babbaka ba tare da sun samu wani tsaiko kuma an taka musu biriki ba. Gidan jaridar Punch ta ce a ranar Talata mata da ƙauyen Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa ranar Talata dai mata daga wannan ƙauyen suka fito zanga-zanga inda suka kulle titin hanyar Farin Lamba zuwa Abuja domin nuna ɓacin ransu kan kashe-kashen da ake musu da kuma kira gwamnatin Najeriya ta kawo musu ɗauki, domin tabbas sun ce cewa abin fa ya fara wuce gona da iri. Tun suna tunanin abin kaɗan-kaɗan ne, ga shafin kusan kullum ƙara girmama yake, irin yadda 'yan bindigan suke kashe musu mutanen da suke yunƙurin samar musu da abinci da kuma kwanciyar hankali a cikin bukatun nasu. Sai dai da ƙyar 'yan sanda suka samu motoci suka ci gaba da wucewa ta kan titin bayan sun kwashe sa'o'i suna fama. Wannan kenan dai irin mummunar aika-aikan da maharan suka kai a wannan yankin kenan a ƙauyen Farin Lamba. Haka zalika dai a daren ranar Talatan aka samu wasu miyagu ɗauke da bindigogi suka sace wani basarake a Okara da ke can jihar ta Kogi. Mai riƙe da sarautar ƙasar Ogara, ƙaramar hukumar Kabba-Bunu ta jihar Kogi, yana hannun 'yan bindiga a yanzu da ake tattara muku wannan rahoton. Wani labari mara daɗi da ya fara fitowa daga gidan jaridar Daily Trust ya tabbatar da cewa 'yan bindiga sun je fadar basaraken a tsakar daren ranar Talata suka yi gaba da basaraken a wajen wani mugun hari. An rasa wata daga cikin ma'aikatan sarkin. An tabbatar da mutuwar Toyin Onere wanda miyagun suka buɗe mata wuta nan take dai ta ce gagarinku. Rahoton ya ce baya ga mai martaba da aka yi nasarar ɗaukewa, 'yan bindigan sun tsere da wasu dattawa biyu, Fa David Obadofin da kuma Chief Temidayo Elewa. Sai dai kuma rundunar 'yan sanda sun fitar da jawabi. Kakakin 'yan sanda na reshen Kogi, wato SP William Aya, ya tabbatar da haka ga manema labarai. William Aya yake cewa da kimanin ƙarfe 3 na dare waɗannan miyagu suka shigo fadar basaraken suka shiga harbe-harbe ta ko'ina kafin su yi ta'adin. A jawabin 'yan sanda ya ce kwamishinan jihar Kogi CP Hakim Yusuf ya tada runduna ta musamman ta karaɗe yankin domin ceto waɗanda aka ɗauke. An ji bayan harbin bindigogi a sararin samaniya sai aka shigo fadar aka ɗauke basaraken. An haɗa da su David Obadofin. Tsautsayi ya auka da David Obadofin wanda yana cikin manyan manoma kuma ɗaya daga cikin sarakunan yankin Ogara a lokacin da yake cikin gidan nasa. Wata jarida ta ce Chief Obadofin yana tare da wani yaronsa a lokacin da aka kawo harin, aka haɗa da shi da Temitayo Elewa aka shiga jeji da su a daren. Wani daga cikin waɗanda aka ɗauke ya tsere a lokacin da ake hanya, babu labarin sauran. Ita kuwa Toyin Onere da aka harba sai da aka isa babban asibitin gwamnati na garin Kabba sannan aka tabbatar da cewa bindigar ta yi sanadiyar ajalinta har zuwa barzahu. Tabbas dai rundunar 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai ga wa'adin mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari yana neman karatowa, amma sai dai kuma har yanzu an gagara shawo kan matsalar tsaro da kuma irin yadda ake kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk da irin gagarumin ƙoƙari da kuma irin nasarar da jami'an tsaron ƙasar suke samu wurin daƙile hare-hare da kuma tarwatsa masu tada ƙayan baya game da kashe 'yan bindigar da suka hana ƙasar zama lafiya. Amma sai dai kuma wasu ƙauyukan sun ce cewa har yanzu fa duk irin abubuwan da ake na ƙoƙari domin daƙile hare-hare da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin, sun ce cewa dai yadda kasancewa ba su ma san ana yi ba kamar su ba 'yan Najeriya ba ne. Duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankunan su tare da sanya musu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, wasu lokutan ma ta kai ta kawa ta kuɗaɗen haraji 'yan bindiga sakawa suke yi. Sannan akwai wasu ƙauyuka ma musamman idan muka dawo nan yankunan arewa da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, inda 'yan bindiga har yanzu suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, duk da dai su ma jami'an tsaro ba ƙaramin ƙoƙari suke ba domin daƙile hare-haren, amma har yanzu dai akwai wasu ƙauyuka da 'yan bindigan ke sanya haraji wa al'ummar gari. Matuƙar kuna buƙatar zaman lafiya ba tare da an kawo muku wasu hare-hare ba, to fa ya zama dole ku dinga fitarwa 'yan bindiga kuɗin shiga, ma'ana kuɗin haraji. Matuƙar kuma ba haka ba za su kawo muku farmaki, su tattara abin da kuka tara, su kashe wanda za su kashe, su yi zina da waɗanda suka ga dama, sannan kuma su kashe wanda suka ga dama, haka zalika su ƙyale waɗanda suka ƙyale. Tabbas dai yankunan arewa musamman ma maso gabashin ƙasar har yanzu dai suna ɗan fama da taɓarɓarewar tsaro, kama daga irin jihar Kaduna, Zamfara, Sokoto, Niger, Kebbi da dai sauransu. Wannan jihohin dai su ne dai suka fi fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Haka zalika idan aka garzaya can yankin kudu, su ma dai a yanzu yankin kudu dai 'yan bindiga sun fara ci gaba da tsamari a wancan yankin, yayin da an riga da an san cewa 'yan tada ƙayan baya ta Biyafara ne su ne dai suke ci gaba da addaban al'ummar yankin. Amma sai dai kuma cikin 'yan kwanakin nan 'yan bindiga ma dai sun fara bayyana a can jihar ta kuɗin, inda a nan ma dai ba su ƙyale al'umma ba da kuma cin karnukan su babu babbaka. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kan wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya a Najeriya.